Amfanin auren kenan, kai aure ka haifi ɗa saboda in ka mutu ɗan ya maka addu'a da sauran. Ban da family ne? Ina da family da suke so na, suke ƙaunata, nake ƙaunar su, wanda yau in na faɗi na mutu, har abada, har su ma su mutu, za su ci gaba da mun addu'a. Sannan kana da tabbacin cewa ɗan da ka haifa ɗin idan ka mutu zai maka addu'a? Kana da tabbacin cewa in ka haifi ɗan nagari zai zama? Ba ka da wannan tabbacin. So wannan duk ba ma excuse bane, ba reason bane. In mutum yana so ya yi aure, kai auren ka saboda abin da kake so kai kenan, ba wai kana tunanin wai dan ka yi aure ka haihu dan a maka addu'a ba.
Dan girman Allah, ina so ku kai wa Nafisa Abdullahi wannan bidiyon ya je mata. Da ba a san asalin angulu ba, sai a ce kawar balbela ce, ko haka ne Hausa take? Oho dai, ban sani ba, na manta. A Ginda Akwati kika tashi, wani ƙauye da yake ƙaramar hukumar Barkin Ladi. Haka ne sosai kuwa. Kuma kin ci amanar mahaifinki da ba kya mashi addu'a, tun da gashi nan kin faɗa kin ce mutum zai aure ai ba wai dan ɗansa zai mishi addu'a ba, kenan ba kya yi mahaifinki. Gidan da kika tashi gidan tarbiyya ne. Allah ya ji kan baba Alhaji Muhammad na banki. Allah Ubangiji ya sa mutuwa hutu ne a gare shi. Allah Ubangiji ya ji kankaninsa Alhaji Dauda. Allah ya sa suna nan sun kwanta cikin hutu da nutsuwa. Allah ya yafe musu kurakuransu. Allah ya sa suna jannatul firdausi. Shine mariƙinki, shi ya auri mamanki, aka zo da ke wannan gidan. Shi ma ya cancanta ki mai addu'a a matsayin shi na mariƙinki da ya riƙe ki, mahaifiyarki ta zo da ke wannan gida. Amma kash, sai gashi kina nuna cewa ma kar ma iyaye su sa rai za a yi musu addu'a. To kenan ke ba ke mu mahaifinki ba ma, bare mariƙinki. Wannan hadisi ne manzon Allah ya ce in mutum ya mutu, abubuwa ne uku suke bin sa kawai: sadaqatu jariya, wanda ya gina bohol, rijiya, masallaci, makarantu. Ana yi masu kuɗi son ana jan su a jiki, a nuna musu cewa to su yi gini domin Allah, ko sun mutu zai kai su, ko sun mutu zai kai su aljanna, za su samu ladan wannan. Na biyu, wanda ya ilimi ya kuma amfanar da mutane wannan ilimin, gyaran waya ne, gyaran mota ne, gyaran wani abu ne. Ilimi mafi inganci shine karatun Qur'ani. Kamar manzon Allah yake cewa khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu. Mafi alkhairi a cikin ku shine wanda ya koya alqur'ani kuma ya koyar. To duk wanda ya ba da ilimi wanda ya amfani al'umma zai samu lada. Wannan ana yi ma mutane ne, duk yanda zaka ka jawo wani a jikin ka ya karu da kai. Na uku shine na ƙarshe, sai wanda ya bar ɗa na gari zai yi addu'a a gare shi: Allahumma ighfirli wal walidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. A filin kiyama ‘ya'ya suna ba iyayensu ruwa a kofi su sha ran da ruwa ya tsanani. Hadisi manzon Allah ya tabbatar. Ashe ke ba kya daga cikin wanda za ki kawo mahaifinki wannan ruwan. Ni ban san mahaifinki ba, ban taba ganin shi ba. Ke dai an kawo ki kina gida, an kawo ki riko, mamanki ta yi aure, ta auri Alhaji Dauda. Allah Ubangiji ya sa ya huta, kuma ya riƙe ki tsakani da Allah, kuma gidan gidan tarbiyya ne. Ƴaƴansu yanzu wallahi suna nan makaranta ne, suna karatu na boko da na addini, kuma sun riƙe ibada. Na tabbatar da wannan. Amma ya kika fita haka, ba irin tarbiyyar da ya baki ba kenan, sukan addini. Wallahi ba irin tarbiyyar da ya baki ba kenan. Ga su Sarkin Excellent Alhaji Abdullahi, ɗan gidan Alhaji na banki, shine sarki a garinmu yanzu. Mutum ne da ya riƙe ibada, ya riƙe addini. Haka mahaifinsa ya riƙe ibada, ya taimaki mutane, riƙe addini. Wannan abu uku da na lissafa duka ba wanda Alhaji na banki bai ba: taimakon al'umma da ɗaga yaran mutane su tafi wani matsayi, da kuma taimakawa da dukiyarsa wajen sadakatu jariya. Gashi nan da yawa. Haka ɗan uwan nasa wanda ya riƙe ki. Amma me yasa kika zama haka ke? Dalilin da yasa kika na fito na yi magana, kin fara sukan hadisin Annabi ne, kin fara sukan addini. Annabi ya kwadaita da mu ku yi aure, kuka haihu, ku bar 'ya'ya su muku addu'a. To bari mu je gundarin zancen.
Ga suratul Luqman, ba mu san waye Luqman ba, saboda jinjinan abin da ya bar ma ɗansa, Allah subhanahu wataala ya kawo shi a Alƙur'ani. Yana yi ma ɗansa nasiha: ya ɗana, kada ka yi shirka, don shirka babban babban zunubi ne, babban zalunci ne. Ya yi ta zayyana ma ɗansa, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, ka kiyaye dokokin Allah. To yanzu ɗan nan ya tashi ya ga an sauke sura sukutum da guda, da Allah dan girman Allah ba zai babansa addu'a ba? Zai yi. Annabi Ayub, ko in ce Annabi Yaqub, da ya zo rasuwa tare ƴaƴansa yi: An kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahun wahidan wa nahnu lahu muslimun. Kuwa in na mutuwa za ku bautawa? Yace wa ƴaƴansa. Suka ce Allah za mu bauta, ubangijin kakanninka da babanninka Ibrahim da Isma'il da Ishaq, Allah nan guda ɗaya, mu musulmai ne. Kina tsammanin wannan ba za su yi mahaifinsu addu'a ba? Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki je ki nemi ilimin addini. In ba haka ba Nafisa, zaki tafi a banza, a banza, a banza. Su Turawan da kika gani sun san me suke yi, me yasa suke aure suke haihu. Ko da a abin duniya ne, ɗanka zai ɗauke maka wasu abubuwa. Kin ci amanan mahaifanki tunda ba kya mishi addu'a, a yanda nake zargi da zato. Kuma kin ci amanan mariƙinki, wataƙila ba kya masa addu'a, tunda kin ce ba waɗanda suka haihu ma kar su yi tunanin wai cewa ayyansu za su musu addu'a. Kenan ke ba kya yi. Allah Ubangiji ka ba mu yaya na gari. Allah Ubangiji ka samu dace.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.